قبل وكنت من المفسدين.
Allah maɗaukakin sarki ya ba mu tarihi, kacokan tarihin da yake cikin Alƙur'ani, yana ainihin ire-iren waɗannan suna haska mana na duk wanda ya aiki kala kaza fa ga makomarsa, ga yadda akibarsa za ta kasance. To sai aka ba mu labarin Fir'auna da ya yi taɓar gaza, ya yi fada da annabin Allah, amma duk taurin kansa, wanda ittifaƙan ne, ban san wani ni dai a ƙaramin karatuna ba wanda yake da taurin kai irin na Fir'auna ba, amma duk da yake jin ya buwaya da mulki, amma wallahi da ya zo mutuwa sai da ya rusuna wa Allah maɗaukakin sarki, ya nuna gajiyawarsa, ya yi ƙoƙarin tuba, ya yi ƙoƙarin bin addinin Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Amma sai Allah maɗaukakin sarki ya ce, al'ana wa qad asaita qablu wa kunta min al-mufsidin. Sai yanzu alhalin ku ka saba mini, kai imanin da addinin da na turo, ka kasance. A ƙarshe aka karɓar menene? Tubarsa. Yaya mutuwar tasa ta kasance? Na'am. Fal yawma nunajjika li a ba wannan ba. To shikenan, a ƙarshe aya ta ɗaya, aya ta cikin Suratul Mu'min, Allah madaukakin sarki ya ba mu yadda labari yadda kafirai, yadda taɓaɓɓu suke cikawa, irin yadda idan sun zo mutuwa, irin halin da yake samun su, da yadda za su ainihin yi nadama a ɗan jinkirta musu.
النار يعرضون عليها غدوا وعشيا.
Hatta idza jaa ahaduhumul maut, ita nake nufi.
Suratul Mu'minuna kenan.
Na'am.
Kace mu'min.
Na'am, a mu'minuna. Hatta idza jaa.
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Allah maɗaukakin sarki ya ba mu labarin yadda taɓaɓɓu hasararru idan sun zo mutuwa za su ainihin kasance. Hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un. Sai su menene? Roki Allah ya me? Ya mayar da su, ya dan jinkirta musu. Wannan shine halin menene? Halin kangararru mufsidai idan sun zo mutuwa. Wannan littafin, shin a zatonku, a iya kallon shi da kuka yi, littafin Ahlus Sunna ne? Wannan littafi ne na ɗaya daga cikin ƙuduban ɗariƙan Tijjaniya, wanda yake gani ya shata da faɗi, zai iya ba wa Inyasi kariya. Shi ya zauna ya ce bari ya rubuta tarihin Inyasi na tsawon rayuwarsa har zuwa ga mutuwansa. Da ya zo yana ba da labarin mutuwa da ta riski Inyasi, me kuke zato idan har da a ce masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, da me zai cika? Da kalmar shahada. Da me zai cika? Da alamomi masu kyau na kwantar da hankali. Amma abin da wannan ƙudubin Tijjaniya Muhammad Awwal mutumin Zariya ya rubuta, ya ce Inyasi da ya zo mutuwa sai rinka ya rabbi khamsa da ƙa'iq, ya Allah minti 5, ya Allah minti 5, ya Allah minti 5. Ku koma ku gwada shi da ayan cikin Suratul Mu'min, hatta idza jaa ahaduhumul mautu qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu. Waɗancan kangararrun fasikan ainihin da mutuwa ta zo musu, me suke roƙon Allah? Qala rabbi irji'un. Inyasi da mutuwa ta zo masa, me yace? Khamsa daqa'iq, ya rabbi khamsa daqa'iq. Da wannan ne wancan lokacin na kalubalanci duniya na a lokacin da wa Nazifi Alkarmawi ya zo ya yi ainihin wata firya, ya yi zuki ta maladaman. Kun san sufaye ba sa jin kunyan ƙarya. Yana ba da labarin karamar Salatul Fati, wai ga wata karuwa ta ƙara shekarunta tana karuwanci kaza kaza, an kai ta asibiti saboda mummuna cikawa da ya riske ta, ihun da take yi, wai jama'an asibiti ma wanda ma ba su warke ba sun fara fita. Saboda menene? Ta tada wa kowa hankali. Wai amma da ya shigo sai yake ce mata kawai ta ce Salatul Fati. Sai take bashi labari menene? Wai fa an nuna mata wutan da za ta shiga. Sai ya ce a ki kwantar da hankalinki, in kin karanta Salatul Fati ba za ki shiga wutar ba. Ba fa salatin Annabi ba, Salatul Fati. Sai ainihin har aka kai ga matakin ta karanta, Wai da ta karanta shikenan sai ta rinka yin slow har ta yi shiru. Can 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 sun ɗan wuce, sai suka ji la ha'ila, wai ta cika da kalmar shahada. To shikenan sai na ce to ɗayan biyu. Wancan lokacin na kalubalanci duniya, na ce imma Inyasi maƙaryaci ne da yake cewa ai Salatul Fati, bai karanta Salatul Fati, imma kuma karuwa ta samu ƙaramar da Inyasi bai samu ba. Saboda menene? Shi da ya tashi cikawa, da ya tashi mutuwa, mushe yayi. Karuwa ta karanta Salatul Fati a rana ɗaya, a lokaci ɗaya, ta mutu da kalmar shahada. A dalilin me? A dalilin Salatul Fati. To wa ya fi cancanta da ya mutu da kalmar shahada, da ita da Inyasi? Idan har da gaske ne ita Salatul Fatih tana da amfani, tana sa a mutu da kalmar shahada. To shi yasa na ce in ma shi Inyasin irin al'adan malamai masu rubutun sha ne. Ka san shi mai rubutun sha ba za ka taɓa samun sa yana shan wannan rubutun ba. Kuɗin da ka kawo masa, zai je ya sayo ruwa tacacce ya sha, kai zai tultula ma wannan baƙin tawada. To shi ma Inyasi muka ce muna tuhumansa da wannan, yana sa mutane suna karanta Salatul Fati, shi kuma bai karantawa. Domin idan da yana karantawa, bai kamata karuwa ta karanta a lokaci ɗaya ta samu amfani da ƙaramar Salatul Fati, shi kuma ya karanta tsawon rayuwarsa bai samu wannan ba. In ko bai samu wannan ba, rayuwarsa ta zama to rayuwar banza. Amma fa kun san inda matsalar.